Bismillahirrahmanirrahim. Triplet babi na 173. Kuma dole ne masu raka ta don kada ta je ita kaɗai Lion ya kashe ta babu mai kwatanta. Suna shiga falon sama a gidan Lion ɗin suka isko bala'in da ya wuce ƙarfin tunaninsu. Gaba ɗaya wayanda suke gidan suna falon saman. Daɗin su Lion, Uncle Harry, Jay da kuma John su ne a falon. Ga Lion da ya duro yanzu ya shaƙe TGA kamar zai kashe shi. Babu Rimsha a wajen, tana bedroom ɗin Lion ɗin da ba za ta iya ganin wannan bala'in ba. Abin da ya haɗa Lion da TGA kuwa, kwana 2 da suka wuce Lion yana yawan bincike a laptop ɗinsa. To ba komai yake bincika ba fa face case ɗin mom da daɗin su. Abin da ya haɗa su faɗa, abin da ya sa yake binciken dan ya ga sun kusa isa Najeriya ne, shine yasa ya fara. To da ɓangaren mom ɗin nasu ya fara bincikawa, a nan ne ya ci karo da kullum weekend sai TGA ya je wajenta. Abin ya yi mugun ɗaure mishi kai, shi dai ya san a baya ko mai kama da ita TGA baya son gani. Shi ne ma yake cewa a kashe ta idan ta zo gidan. To kenan me yake yawan zuwa yi a wajenta? Me yake kai shi? Gashi kuma babu kamera a cikin gidan. A iya bakin gate kawai Lion ya sanya kyamarar, to bai san me suka yi a cikin gidan ba idan TGA ɗin ya je. Shi ne ya sa tun kafin ya iso Najeriya ya kira TGA ɗin a waya akan duk inda yake tabbatar kafin ya shigo yana gida don yana son ganin shi cikin gaggawa. So a taƙaice dai suna shigowa a falon sama ya isko TGA ɗin, shine ya tsaya ya tambaye shi me yake zuwa yi wajen Josephine, wajen matar da ya fi tsana a duniya sama da kowa. Kin faɗa mishi TGA ɗin yayi a inda ya fara mishi kame-kame, to shine ya shaƙe shi, ko ya gaya mishi gaskiya ko kuma ya kashe shi. Su da Rimsha suna shigowa, Imran da Asif suka biyo bayan su. A tare suka shigo gidan, ita kuma Nora tana zaune a saman sofa gefe guda tana kallon su, ta kasa magana. Alex da Mark suna waje filin sauran sojojinsa. Ita kuwa Goggo ko a jikinta kamar bata san ana faɗa a falon ba, ba abin da ya dame ta da su, ita dai abin da ta zo yi kawai za ta yi. Cikin fushi ta ce, "Ku nuna min wani isasshe ne mijin Rimshar." Nan take kallo ya koma kanta, san ba wanda ya lura da Naurat da ke wajen, gida ya kace mai da hayaniya. A wani irin mahaukacin tsananin razana Goggo ta furta, "Dr. William." A yanayin yadda ta kira sunansa da ƙarfi har ta Lion ɗin sai da ya juyo ya kalle ta. Dan zaro idanu daɗin su Lion ɗin yayi yana kallon ta. Zuba musu idanu kowa na falon yayi yana kallon su. "Wace ce ke?" Shine tambayar da daɗin Lion ɗin yayi mata. Wani irin shewa da dariya takaici ta yi kafin ta ce, "Dr. William, ni kake cewa waye ni ko? Ko da yake hakan ba bakon abu ba ne a wajenka, kuma dama ai bani da wata alaka da kai a yanzu, don haka yanzu ba ma wannan ba. Ina ‘'ya'yana suke, bakin azzalumi? Ko su ma baka san su ba?" Zaro idanu yayi sosai yana kallon ta kafin ya sake cewa, "Wai wace ce ita, kuma wani ‘'ya'ya take magana a kansu?" Wani irin kallon banza ta batsa mishi tana faɗin, "Nan ƙasar mu ka zo. Ko da yake baka san cewa ni 'yar Najeriya bace ko? To yau ka sani, nan a ƙasar mu kake, don haka ka shiga hankalinka da kyau ka gaya min ina triplets ina suke. Ko ka gaya min inda suke, ko kuma ka yi da na sanin sani na a rayuwarka. Wallahi wannan karan sai ka bani ‘'ya'yana, azzalumin jinin shedan kawai. Can ƙasar ku ce shine yasa na barka, amma nan ƙasar mu ce, zaka ga yadda ake tijara sanka sanka, zaka san da 'yan Najeriya kake yi." Duk wayannan maganganun da ta yi, ta yi shi ne cikin harshen Turanci don ta san William dai baya jin Hausa. Jin wannan bala'in da ƙwaƙwalwa take ƙoƙarin kasa ɗauka ne yasa Lion ya saki TGA tare da juyawa da kyau yana kallon daɗinsa da gwaggon. Asif kuwa tambayar kansa yake, to wasu triplets ake magana a kansu kenan? A fusace Arif ya daka gwaggon tsawa yana mai gaya mata shiga hankalinta, ya ishe ta zagin daɗinsu da take yi. Sai a lokacin ta ɗago kai tana ta kalli Arif ɗin, wani irin bugu ƙirjinta yayi. Shi kansa Arif ɗin sai da ya ji matuƙar bugu a ƙirjin nasa na haɗa idanu da ita da yayi. Dadin ku, daɗin ku ko kuma bakin shedan mai wutsiya. Dr. William ai ba mutum ba ne, shedan ne a siffar mutum. Ni 'ya'yana kawai zai bani yau, bani da wata alaka da shi kuma. Asif ne ya katse ta da cewa, "Wasu 'ya'ya naki kuma? Mu daɗin mu bayan mu bashi da wasu 'ya'yan, iya mu triplets ne kawai 'ya'yansa." Zaro idanu ta yi tana faɗin, "Au, ce min za ka yi ku ne 'ya'yan nawa? Ba shakka gashi kuwa kayi kama da abban Imran. Hasken kawai zaka gwada mishi." Arif duk da zuciyarsa na dukan uku uku a kanta, bai hana shi tunkarar ta don ya sharara mata mari ko da guda ɗaya ba ne, wai ko za ta dawo cikin hayyacinta, dan su a mahaukaciya suka ɗauke ta. Yau da ya family sun ga bala'in da ya sha gaban tunaninsu. Ita dai Naurat tana zaune tana bin su da kallo, a matsayinta na barista tana karantar kowa da ke wajen, tana son gane mai gaskiya, kuma Allah da ikonsa da yake hayaniya yayi yawa ba su lura da Naurat ɗin a wajen ba. Da gasken gaske Arif ya nufo ta tare da ɗaga hannu zai mare ta. Tsawa Lion ya daka mishi akan kada ya kuskura. Cak ya tsaya yana kallon Lion ɗin. Gaba ɗaya falon kallo ya koma kan Lion ɗin. Da gudu ita ma Rimsha ta fito daga bedroom ɗin nasu. Ta zo ta tsaya a bakin ƙofa tana kallon wannan bala'in da ya sha gabanta. Zazzakar muryansa ne ya daki dodon kunnen kowa da ke cikin falon. Cikin sanyin murya ya ce, "Wannan mata tana da gaskiya, dole ta san daɗi. Idan bata san shi ba, ya aka yi ta kira sunansa kai tsaye? Ya aka yi ta san yana da triplet har take ikirarin 'ya'yanta ne?" Cikin sauri Arif ya ce, "Lion, ka san me kake faɗa kuwa? Kenan kana nufin wannan mata tana da gaskiya, ita ce ta haife mu? To idan haka kake tunani, ita Josephine fa, ya aka yi aka ce ita Josephine ita ce ta haife mu? Kada ka manta da ita Asif yayi kama sosai, tana kama da mu. Shi ma kamar ƙarya ce?"
Shiru Lion ɗin ya ɗanyi na 'yan mintuna kafin ya ce, "Ban yarda da ita ta haife mu ba, amma dole ta san Daddy, kuma dole suna da alaƙa. Da haka Daddy ne zai gaya mana gaskiya." Nan take kallo ya koma kan Daddyn suna jiran amsa. A natse ya ce musu, "Ni ban san wannan matar ba, bayan Josephine ni bani da wata mata." Da kallon shi kan Gwaggo Lion ɗin yayi, yana ƙoƙarin sake yin magana ta riga shi da cewa, "Wace Josephine ɗin? Ba dai Josephine da na sani ba." A taƙaice Daddyn ya ce mata, "Ai Josephine dai guda ɗaya ne shi ma ya sani a rayuwarsa." Dariyar takaici wanda aka ce ya fi kuka ciwo Gwaggo ta yi mai isarta kafin ta ce, "Dr. William, baka tsoron Allah samsam a rayuwarka. Za fa ka mutu wata rana. To bari ku ji, da Josephine Jacob Roshan da William Jacob Roshan da Harry Jacob Roshan sai Tyson Jacob Roshan, bari ku ji, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Ai dama dole ku yi kama da Josephine don ƙanwar ubanku ce, baƙin mugu azzalumi." Tashin hankali, nan fa kallo ya koma kan kallon kallo a falo. Wannan ya kalli wannan, wannan ma ya kalli wannan. Gwaggo tana nema ta juya musu lissafin ƙwaƙwale. "Anty Aisha, wai me ke faɗa ne? Ki yi mana bayani dalla-dalla mana," cewar Daddyn Ramsha. Asif ne ya katse su da cewa, "Ya za yi mu yarda da maganar ki? Ya za ki ce Josephine sister Daddy ce kuma ki yi expecting za mu yarda? Kada ki kawo mana wasa da rainin hankali a nan, dukkan mu babu yaro a cikin mu." Bin shi da kallo ta yi na 'yan sakanni kafin ta ce, "Ina tunani ni ma baka ga na yi maka kama da yarinya ko mara ilimi ba ai. Yanzu ni ban ce ku saka mini baki a magana ta ba, da Dr. William nake yi first. Idan har ku ne triplet da gaske, to idan na gama da shi zan dawo kanku. Idan kuma ba ku ba ne, kana iya yi min shiru dan ni ba sa'ar yanka bace. Ka bari babanka ya bani amsa. Daddy, ka ba mu amsa, waye ita? Ko wallahi na karya maka kafanka." Cewar Arif, yayi magana cikin fushi, dan fashi ya zo har wuya gaskiya. Cin mutuncin da Gwaggo take yi wa daddyn su ya ishe shi. "James, ban santa ba. I have never seen anyone like her sai yau." Dawo da kallonsa a kanta Arif ɗin yayi yana faɗin, "Get out, ko kuma na fita da ke na karya kafanki." Ko sani bata ce mishi ba ta juyo da kallonta kan Dr. William tana faɗin, "Zaka bani ƴaƴana ne ko kuma sai na gwada maka nan a Najeriya kake? Ai ta Allah ba taka ba. Da yake Allah ba azzalumin bawansa ba ne, ina zaman zama na gashi ka kawo min kanka har inda nake, kuma a yanzu zaka san da Aisha kake yi." A tsananin fusace Arif ya ɗaga hannu zai wanka ma fuskanta wani wawan mari. Chuck Lion ya riƙe hannun nasa tare da cewa, "Kada ka yi wannan gangancin. Ina son kowa ya samu waje ya zauna kuma kada na sake jin muryar kowa a falon nan. Ido kawai za ku sa." Dama da wuya kaga Lion ana hayaniya a falo a waje ya saka baki, baya yin haka. Shiru suke yi ya zuba musu ido. Idan suka yi suka yi zai natsu ya gane mai gaskiya a cikin su. Shi yasa a koda yaushe yake yanke hukuncin da ta dace, dan a nutse da kuma basira da ƙwaƙwalwa yake aiki. Yanzu ba zuba musu ido yayi tunda suke hayaniyar yana tantance maganganun har sai da ya ga Arif zai mare ta ne ya sa baki. Shi har ga Allah a jikinsa yana jin tabbas suna da alaka da Goggo. Ko da ba mahaifiyarsu ba ce, to tabbas suna da alaka. Sannan bugu da ƙari sai da ya ƙare mata kallo da kyau ya fahimci ita ce yake kallo a tare da Josephine. To a ina? Wannan ne ya kasa iya tunawa ya kuma kasa ganewa, amma tabbas ita ce ya kalla tare da Josephine, kuma ita ce yake kallon fuskarta a tattare da Rimsha. So da dama idan ya kalli fuskar Rimsha sai ya ji kirjinsa ya buga. To ba jinin kowa yake fuskarsa a fuskar Rimsha ba face jinin Goggo. Natsuwa yayi sam bai tada hankalinsa ba, ya nutsa cikin tunaninsa yana aiki da basira. Tamkar yadda ya faɗa, zama kowannen su yi a saman sofa, sai lokacin suka lura da barista Nora da ke ta faman bin su da kallo. Ita ma ta natsu ne tana tunanin waye mai gaskiya. A tsananin razana Abba da Daddy Ramsha har suna haɗa baki wajen ambatar Mommy. Jinjina musu kai barista ɗin ta yi alamar yes ita ɗin ce. Tana murmushi tare da sanya musu yatsa ɗaya a saman baki alamar su yi shiru kamar yadda Lion ya ce. Na ita kanta dama abin da za ta ce musu kenan. Tana son ta ce musu kowa ya natsu don a san menene gaskiya. Cikin sanyin murya ta ce da Lion ɗin, "Jikana, kai ma ka samu guri ka zauna. Aisha, zo nan kusa da ni ki zauna, bari na tambaye ki." Sam Lion bai yi mata musu ba dan har cikin ransa yake jin ƙaunarta. Saman sofa ya zauna yana ɗan shafa lallausan kumatunsa. Da hannu barista Nora ɗin ta yi wa Rimsha alama akan ta zo ita ma ta zauna. Dan ita Rimsha kawai ta sani a cikin jikokinta. Shi yasa ta kira ta akan ta zo kusa da ita ta zauna. Ba musu ta nufo kakan nata. A gefenta ta zauna tare da ɗan kwantowa a kafaɗarta. Daddyn ma komawa ya zauna. Su ake da duk samun waje suka yi suka zazzauna. Gwaggon ma kusa da barista ɗin ta koma ta zauna tana ci gaba da cika da batsewa. Cikin natsuwa barista ta fara magana kamar haka. "Aisha, a iya sani na dai ba ki yi aure ba, kuma har na bar Najeriya ba ki yi aure ba. Amma yanzu ki duba wa'innan zaratan matasa da kike ikirarin 'ya'yanki ne. A yaushe kika yi aure har kika haifo su? Sana ina kuma kika san shi Dr. William ɗin? Idan ma har da gaske kike yi 'ya'yanki ne, to ina so ne ki bamu labarin ya aka yi suka zama naki. Kafin mu san abin faɗa, ba zuwa zaki kawai ki ce mana 'ya'yanki ne sai mu yarda ba. Wannan abin dai kin san da akwai ɗaura kai. To yanzu dai ki yi mana bayani." Sai dai barista ta san cewa maganganun Goggo gaskiya ce, babu ƙarya. Dan ta yi wa 'ya'yanta duka farin sani, ta kuma san irin tarbiyyar da ta ba su. Amma sai bata nuna mata cewa gaskiyar bace take faɗa, sai kawai ta nuna mata akan ba su yarda ba. Dan dattako irin na dattijawa mai adalci. Shiru gaba ɗaya suka yi.
Kowa jiran bayanan Goggo kawai yake yi. Shi dai Lion ya jingina kansa da jikin head na sofar yana bin su da idanu. Kamar ba ta son yin magana haka ta fara da cewa, "Mommy, ina so ne kafin na fara baku labari a kira min Din da Mike sai a Zarar Din. Ina son kowa ya zo nan don kowannensu da akwai tambayar da zan yi mishi a cikin maganata." Kallon Daɗin Ramsha barista ta yi tana faɗin ya kira mata su dukansu. Yanzu nan su zo ba ɓata lokaci don a warware komai. Okay ya amsa cikin girmamawa, a hanzarce ya ciro wayarsa ya fara neman lambar su don duk yana da su a email ɗinsa. Ya kuwa yi sa'a dukansu ya same su, ba ɓata lokaci ya isar musu da saƙon barista ɗin a inda yake ƙara jaddada musu da su yi sauri. Ba ɓata lokaci cikin ƙanƙanin lokacin sai ga su sun iso. Da Abi da Daɗin Jeri ne suka fara zuwa kafin a Zaradin Bature ya biyo bayan su. Kowannensu da iyalansa ya zo jin cewa barista ce take neman su. Yau za a yi cakwakiya, kowa ya zo, duk sun haɗu saura Hajiya Batula da Afiya da Dr. Nawid su ne ba su nan. Kowa ya natsu a falon bisa umarnin barista Naurat. Shi ma dai Lion ya zuba musu idanu don wannan babban kes ne da yake buƙatar nazari don tantance mai gaskiya. Arif ma bin su da idanu yake yi a matsayinsa na jami'in CIA yana ƙoƙarin tantance mai gaskiya ta hanyar amfani da ƙwaƙwalwarsa. Shi kuwa Asif ya kwantar da kansa a saman cinyar Daɗin Ramsha don ciwon kan nasa yake yi mishi sosai. San baya son ma hayaniya, lokaci guda ciwon kai ya kama shi. TGA da Uncle Harry duk sai bin su da ido kawai suke yi, amma fa dukansu idan ka kalli fuskansu zaka ga razana da firgici a tare da su. Dr. William ɗin ma kusan haka ne, sai dai shi fa ya fi su dakiya da taurin zuciya. Jay da John kuwa ko a jikinsu, su ji suke yi ma an takura musu don san ba su yarda da abin da Gwaggo take faɗi ba, kallon mahaukaciya suke mata. Gyaran murya barista Nora ta yi kafin ta fara magana a nutse cikin girma da tattako tare da nuna tsantsar ƙauna da farin ciki na kasancewarta yau ga ta a cikin Najeriya kuma a cikin iyalanta. Aisha, ga su Zahraddeen ɗin sun iso, sai ki gaya mana ina kika san wannan mutumin, ya aka yi kuma kike da 'ya'ya a wajensa. Su Abi gaba ɗayansu sun sha ruwan mamakin ganin barista Naurat, sai dai ta hana su yin magana don kuwa wannan kes ɗin ya fi muhimmanci a gabanta a yanzu. Dole dai kowa ya haɗiye mamakinsa da murnarsa suka kasa kunne suna sauraron barista. Kallon Abi Goggo ta yi tare da fara magana a nutse. Kai ɗin, za ka iya gane wannan mutumin? Ta yi maganar tare da nuna Dr. William da hannu. Shiru Abi ya ɗanyi na 'yan mintocin da ba su wuce 5 ba. Can kuma ya ce, "Of course, a Harvard University, Washington DC ko?" Jinjina mishi kai ta alamar E. Amsa mata ya da E ya tuna shi sai dai ya manta sunansa. Nan fa triplets gaba ɗayansu suka tsara Goggo da Abi da idanu don suna son fahimtar wani abu. Yau Wadin, idan zaka iya tunawa ba wannan mutumin ne ka taɓa raba mu rikici da shi ba na ya mare ni na rama? Nan ma shiru abin ya ɗanyi kafin ya amsa da an yi haka. Dakatar da su barista Nora ta inda take cewa, Aisha, ki ɗauko mana labarin abin da ya faru tun daga farko. Ki gaya mana komai dalla-dalla, ba wasa muke a nan ba, kowa jiran ki yake yi. Shiru ta ɗanyi kafin ta ja dogon numfashi sannan ta fara magana a nutse kamar haka. Wasu shekaru baya a Harvard University. Zaune take a saman ɗaya daga cikin wasu kyawawan chair da ke wajen garden na kusa da department ɗinsu na Surgeon Doctors. Ta yi shiru a inda hankalinta yake kan wani kyakkyawan littafi da ke hannunta tana dubawa. Ta nutsa cikin karatun wannan littafi, jikinta sanye yake da wandon jeans baki da t-shirt fara. Sam babu ɗan kwali a kanta, ta saki gashin kanta irin na Naurat har baya. A lokacin sam bata sha ranar Najeriya ba, fara ce tas kamar Naurat, babu wanda zai ɗaga idanu ya kalle ta ya ce ba baturiya ba ce, saboda haskenta da kyan da Allah ya yi mata. Ga wannan idanun nasu na gado da suka gado wajen Dr. Salman, sai Safa da Marwa student suke a wajen, amma sam kamar babu ita a wajen, bata ɗago kai ba ma bare ta ga wani, da alama tana ji da shariya sosai a lokacin. Abinku da Turawa su ba su da matsala don sun zauna kusa da mutum in dai su su ne ko sun yi mishi magana sam ba su da girman kai su. Wata kyakkyawar baturiya ce ta zauna gefenta tare da yi mata sannu da hutawa. Ganin cewa cikin mutunci baturiyar ta ɗaga mata gaisuwan yasa ita ma ta amsa. Hannu baturiyar ta miƙa mata tana faɗin, "My name is Cherish Daniel. Kefa?" A taƙaice ta ce mata, "Aisha Salman Sultan." "Wow, ya Muslim?" Ta tambaya fuska ɗauke da mamaki. Jinjina mata kai ta yi alamar eh. Sosai Cherish ta ji daɗi suka kuma ƙulla abota. Abotansu gwanin burgewa, bambancin addinin su baya hana su kasancewa tare. Idan lokacin ibada yayi Gwaggo za ta tafi masallaci. Da yake Cherish tana son ta, har ƙofar masallaci take raka ta, ta kuma zauna ta jira ta. Idan kuma ranar zuwa church ne Gwaggo za ta yi mata sallama cikin mutunci. Haka suka kasance har tsawon shekara ɗaya. Cherish tana zuwa gidan Gwaggo sosai, ita ma Gwaggo tana zuwa gidanta time to time. Dan Gwaggo fa akwai ji da kai ga shariya. Wata rana Abi ya kawo mata ziyara, ta ji daɗin zuwan ƙanin nata, da yake ita ce babba akan abin. Ranar sun kwana ba su yi barci ba suna ta hiran gida. Cherish bata san da zuwan Abi ba, dan ranar bata zo gidan Gwaggo ba, kuma Gwaggon ma bata je gidanta ba. Sai washe gari ne da Cherish ta zo dan su wuce school, a nan ne ta ga Abi. Dan fa ta ce ita duniya ba wanda take so biyan Abi. Lokacin fa ba wani babba ba ne shi ɗin. Dan Gwaggo ma bata wani girma sosai ba, kuma ita ce babba a kansa. Daga Abba ne sai ita, sannan Abin sai su Daɗin Ramsha da Daɗin Anaya.
Ita dai Goggo sai dariya take yi wa Cherish dan ta ce tana son Abi. Shi kuma ya sha kunu ya murtuke fuska kamar wanda aka yi wa tayin mugun abu. Dan fa ya ce zai bi Goggo dan ya kalli makarantarsu. A lokacin shi da Abba suna Ahmadu Bello University Zaria, dan lokacin sun koma Nigeria sun baro Russia kenan. Abba yana soyayya da Aminsu Imran time ɗin. Suna son juna sosai har ma iyaye sun sani. Goggon sam bata zauna a gidan nan na Nigeria ba. Wayan Washington DC ce ita, ko a Russia bata wani zauna da su sosai ba, kuma ita ta zaɓi Harvard University, shi kuma Dr. Salman ya amince mata. Nores mata bata goyon baya sosai, don fa su a wajen su tura 'ya'ya karatu kuma ina ne ba wata matsala ba ne. Da farko tare da Abba za su tafi, sai daga baya Abban ya ce shi ya fasa, zai zauna a Najeriya ya ci gaba da karatun. Sam Goggo ba ta shiga harkar kowa, ba ta ma ɗaga idanu ta kalli mutum a school ɗin. Tana yawan jin ana magana akan Dangerous Boss na class ɗinsu, wanda ya kasance shi ne gaba da kowa a class ɗin. Guri ne kuma jan wuya ne a fagen karatu. Sam baya wasa da karatu, ga ilimi da kaifin ƙwaƙwalwa kamar shi ya yi wa kansa. Bata taɓa sanin wane ne shi ba, sai dai ta sha alwashin a wannan karon sai ta zama a gaba da shi, sai ta wuce shi a karatu. Kowa ya shaida shi ne na ɗaya, to sai ta buge tarihinsa ta kafa nata. Duk da tana jin ana yabon kaifin kwakwalwarsa a makarantar, gashi mafaɗaci namba ɗaya, ga bala'in zafin rai, baya shiga harkar kowa, amma idan aka samu akasi ka shiga nasa, to ka kuka da kanka. Dan sai ka yi da na sanin zuwan ka duniya, ba shi da mutunci idan aka taɓo shi, sosai tana yawan jin labarinsa. Amma bata san shi ba kuma bata nemi sanin shi ba. Bayan sun je school, Abi ya zauna a garden yana ta aikin latsa waya, su kuma sun shiga class nasu don suna da lecture. Bayan sun fito daga lecture ne Cherish ta ce su je su sayo kayan cima kafin su wuce wajen Abi. Okay, Goggo ta amsa mata da shi, a tare suka jira zuwa super mall din nasu. Ita dai Goggo ruwan lemu kawai ta ɗauka guda biyu a cikin cup, ita kuma Cherish duk wasu kayan zaki sai da ta kwasa. Su chips ma bata bari ba. Sun gama sayayyar su suka juyo, kowace tana riƙe da nata don su wuce garden. Goggo na juyowa ta yi karo da mutum a inda gaba ɗaya lemun da ke cikin cup ɗin hannunta ya kwarare mishi a jikinsa. Daga ƙirjinsa har zuwa shafaffen cikinsa lemun ya wanke shi. Abin haushi ɗaya ne shine kayan jikinsa farare ne, ga lemun nata ita kuma orange color ne. Bin jikinsa ya yi da kallo, idanuwansa na sanye da black glass, while yana sanye da wandon jeans fari da t-shirt shi ma fari. Ga wani dan ƙareren sarƙar gold a wuyarsa wanda ta zo mishi har ƙirjinsa. Irin wa'innan sarƙoƙin ne na manyan yara masu ji da kansu. Kunnensa na sanye da ɗan kunne ɗan ƙarami, daga ta saman kunnensa ya sanya wani irin ɗan kunne na zallar zinare mai ƙyalli. Hannunsa na dama yana ɗaure da ɗan ƙareren watch mai tsada. Ɗayan hannun nasa kuma wasu sarƙoƙin hannu ne na manyan yara sanye a wajen. Da kallo ɗaya za ka yi mishi kasan lallai yana gym, dan ga jikinsa nan ya nuna alama ta hanyar murɗewa. Yana da ƙirar cikakkun maza masu lafiya da jini a jika. Haka zalika da kallo ɗaya za ka yi mishi kasancewa babban yaro ne ɗan gidan manyan mutane. Dan daga samansa har ƙasa komai na jikinsa masu tsada ne wanda babu na ƙasa da 1 million. Kasancewar t-shirt ɗin jikinsa mai ƙaramin hannu ne, wani zanen tattoo da ke wajen damtsen hannunsa ya bayyana. Zane ne na tambarin kunama. Kasancewarsa jawur kamar ka taɓa jini yanzu ba, sai baƙin zanen tattoo ɗin ta fito zar a wajen. Kyakkyawa ne ajin farko, ga class da ilimi. Bin jikinsa da kallo ita ma Goggo ta yi kafin ta furta mishi kalmar sorry a taƙaice tare kuma da nuna ko in kula. Ita dai Cherish tuni ta ja gefe guda ta takure waje ɗaya, ta wani nutsu tsit kuma ta sha jinin jikinta. Da alama ta yi wa guy ɗin farin sani. Raba a gefensa Goggo ta yi da nufin ta wuce. Bayan wannan sani da ta ce mishi a taƙaice da kuma halin ko in kula, ba ta sake cewa komai ba, ta kama gabanta da nufin ta bar wajen. Dan ita ma tana ji da kanta. A fusace ya juyo tare da ɗauke ta da wani wawan mari wanda ya sanya ta har sai da ta yi tangal-tangal ta kusa faɗuwa. If ta ji komai ya tsaya mata, ta daina gane komai saboda wannan marin, har wani abubuwa ta gani suna girmawa ta cikin idanunta, ga wani haske da ta gani kamar wutan lantarki. Zazzaƙar muryarsa ne ya dawo da ita cikin hayyacinta da ya furta mata, "Ke dabbar ina ce, babu ƙwaƙwalwa a cikin kanki ne?" Yi magana cikin natsuwa. Jin hakan ya sa ta dawo daidai, ɗago idanunta da suka yi ja sosai saboda marin da ta sha ta yi, tare da sauke kallonta akan fusataccen fuskansa. Duk da ta sha jinin jikinta na ganin fuskan nasa, ga kwarjini mai rikitarwa, ta tsorata amma hakan bai hana ta ratsa idanunta ma, ta ɗauke shi da wani gigitaccen mari ba ita ba. Cherish da ba ita Goggo ta bara ba, sai da ta saki plate na kayan ciman da ke hannunta suka zube ƙasa suka tarwatse a wajen saboda tsabar mahaukacin razanan da ta yi. Bai taɓa tunanin za a iya samun wanda za ta iya marin Dangerous Boss a cikin wannan school ɗin ba. Zaratan maza ma tsoronsa suke bare kuma ita. Da gudu ta watsa ta bar wajen don ta je ta sanar da Abi abin da yake faruwa da Goggon. Jama'ar da ke wajen ba ƙaramin razana suka yi ba, don da yawansu sun san waye shi, ba shi da mutunci kuma iyayensa suke goya mishi baya. A kansa za su iya buga shari'a da kowa. Ɗan gidan manyan mutane ne masu ƙarfin murya. Yayan mahaifinsa ma shine president mai ci a wannan lokacin, shi yasa yake yin abin da ya ga dama. Ba taɓa yin wanda ya nuna mishi ko da yatsa a cikin school ɗin ba. Yau an yi waye gari wata mace ta wanke mishi kyakkyawar jajir ɗin lallausan fuskarsa da mari a gaban jama'a.
Ita kuwa guguwan hankalinta a kwance don bata ma san wane ne shi ba. Sai ma ƙoƙarin sake raɓa gefensa da ta yi don ta wuce. Cikin fushi da ɓacin rai ya sanya ƙafa ya kwashe ƙafafunta ta zube ƙasa. Tsadan belt ɗin wandonsa ya ciro da nufin ya yi mata dukan mutuwa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi mana like. Mun gode.